Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel na Saf Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan yadda ake sa IMEI akan manya-manyan wayoyi, wato irin manya-manyan wayoyi haka na MTK, wato abin da shafi irin Infinix da sauran su Tecno da sauran dai wayoyi MTK ne manya-manya, irin su abin da shafi irin Spark 7 da sauran dai wannan manya-manyan wayoyi haka. Sai dai ina so ku sani, canja IMEI gaskiya ina doka, saboda ko da a cikin software kai kana canza, za su cewa da kai canja IMEI is illegal, wato ina wannan canza shi ba daidai bane. Abin da yasa zamu koyar da wannan ilimi, kada mutum ya kama maka aiki wannan na waya, ya sato waya ya ce ka canza masa IMEI, ka zo ka canza masa. Saboda ka canza masa, duk abin da ya faru da kai, to gaskiya daga baya kaka zagi kowa, ka zagi kanka, saboda canza shi doka ne. Ma'ana ka ce ka canza IMEI a jikin waya, kana nufin cewa duk lokacin da aka canza shi, ko da an yi so a yi tracking din wayar, to ita wannan wayar ba ta kama ba. Saboda haka ka kiya canza IMEI a jikin waya aka kama maka, inda ga wannan baya aiki, ko mutum ya sato ya cika canza masa, gaskiya an ka canza, duk abin da ya faru, to gaskiya babu ruwan mu. Kar ka zo ka ce wannan mu koya maka. Saboda haka za mu koyar da canza abin ne, saboda wani lokacin mutum yana iya yin flashing. Abin da yasa za mu fara yin aiki wannan kwanan, za mu fara aikin CM2 gadan gadan. To na san da yawa muna akwai aikin da za mu ci dole sai an yi na firmware din waya gabaki ɗaya, ma'ana cewa file ɗin kanta sai an share shi tun daga tushe. To idan ka aiki irin wannan, IMEI yana sauka. To wannan abubuwan ne yasa za mu koyar da wannan aiki. Lallai ka san kana koyar flashing a cikin wannan channel, kada ku kuskura wannan bidiyo maka nisa. Sannan za mu aje wannan software mai suna Modern Meta. Ita wannan software da za mu aje sunanta Modern Meta. Saboda haka na saka ta a cikin description. Idan baka da ita, ka sauke ta lalle ka wannan zuwa kan kwamfutar ka, saboda dole aikin zamu dinga na CM2 da sauran irin Easy Buy da sauransu, to dole sai da wannan software. Bacin ka gama sai da su wannan za a canza IMEI. Saboda haka lalle gare ka, inda kana cikin channel din muka saka, to lalle ka dage ka sauke ta. Saboda haka za mu saka, na saka muku link ɗinta a cikin description. Ba ta bata lokaci ba, zan fara bidiyon namu kamar kan insha Allah. Kafin mu je cikin bidiyon gadan gadan, da Allah ina so ka taɓa mu wannan alamar like din. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, wannan waya ce aka kama ita muka mata flashing. Bacin mun gama da flashing, sai IMEI ta sauka kenan. Wannan ita ce Infinix Hot 10 kuna kallo. Bari mu taɓa ɓangaren dial ku gani. Misali za mu taɓa kamar haka. To da za mu danna, misali za mu zo mu ce star hash, misali star hash 06, misali sai mu sa, sai mu ce hash. To kaga in kuka duba za ku ga babu IMEI a gurin, sai da PSN. To alamar cewa babu IMEI din a jiki. To saboda haka za mu yi aiki da wannan software ta Modern Meta domin sa na IMEI din. Ba ta ɓata ba insha Allah. Yanzu dai gashi nan kun ga dai babu shi IMEI din a gurin. Kun ga kamata yi a ce wannan da IMEI wanda da kuma 2 ya fito a gurin, to amma kun ga babu shi a gurin, sai dai kawai iya PSN ne ya fito. To alamun cewa ita wannan wayar taka, idan ka bar ta haka, ba ko da wani lokaci ta gaba kira ba. Sannan kuma data an ka buɗe haka tana harba, to amma ko ba ta dinga connecting ba. Saboda haka zamu je mu sa aikin yanzu insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine software mu na Modern Meta. Sai mu double click a cikin ta, mu double click kamar haka. Za mu taɓa mai double click. Ba mun taɓa, za ta buɗe maka kamar haka. An ce Modern Meta, sai mu double click akan ta. Ba mun taɓa, to za ta ɗan yi searching kamar yadda kuke kallo. Akalla ba ƙasar ba ta yi kamar sakan 5 haka zuwa 10 tana maka searching. To bacin ta shiga, za ta ce da kai, za ta watsa maka, ta ce da kai user account control. Suka danna kamar yes a jikin screen ɗinka, suka taɓa kamar yes. Saboda muna cikin recording ne yasa za ku ta duhu, sai mu taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, ta watsa maka nan gurin, suka ce ita gun da aka ce da kai next, sai ka taɓa kamar haka misali, sai ka taɓa kamar install. Idan ka taɓa install, akalla ba ƙasar ba ta wannan za ta yi searching kamar sakan 30 haka zuwa minti 1 tana wannan install ɗin. To saboda yanzu muna cikin recording ne yasa za ku ga wannan muna aiki ne, za ka ga yanzu muna abin ne mai saurin da ya kamata. Saboda haka lallai na cewa cika sa Windows kamar Windows 10 haka, wannan ta 2 bit wajen yin wannan aiki. Saboda haka zaga suna install kamar muke kallo. To ta gama installing, suka taɓa wanda ta ce kai finish ɗin, misali ta ce da kai run Modern Meta daga nan sama. Alamun sai wannan idan ka taɓa kana finish, za ta buɗe maka Modern Meta ɗin. To saboda haka tunda zamu yi aiki da ita, sai mu taɓa kama finish ɗin kamar haka. Zamu zo mu taɓa kama finish ɗin saboda ta buɗe mana kai tsaye. Zamu taɓa kama finish kamar haka. Bayan mun taɓa kama finish, sai mu katse ta kamar haka, mu katse kamar haka. To wannan shine application mana Modern Meta, mun kashi kamar haka ɗin nan. To duk lokacin da aka aiki da shi, zaka zo ka buɗe kamar haka. Misali zaka buɗe shi kamar haka ne zai, kamar yadda kuke kallo na sasin ɗin, suka masa double click. Bacin kai double click, za ta buɗe maka. Misali bari mu dan gyara mata zama kamar haka nan, mu dare ta nan saboda ka ta tsare mana guri sosai. Misali bayan Ta buɗe maka, kawai abin da aka yi shi ne ka zo ka ce da connect, sai ka taɓa shi kamar haka. Kawai shi zaka taɓa. Idan ka taɓa, za ka daga can sama ta ce da kai boot ɗin nan, kaga wata kibiya ta ce da kai boot ɗin nan. To alamun cewa ta tana saka je ka connect ɗin. Saboda haka za mu je yanzu mu connect ɗin wayar tamu, sai mu zo mu yi aikin namu insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu, kuna kallon ta, wato Infinix kenan Hot 10 kuna kallo. To abin da zaka yi a nan gurin shine, idan zaka sa shi wannan IMEI ɗin, to kawai zaka samu kashe wayar taka ne kamar haka. Misali, sai kashe kamar haka. Misali, kun ga yanzu ta nuna ko gunda za ka yi rubutun da kuma inda ka power off, sai ka taɓa power off nan, sai ka kashe kamar haka, sai kashe wayar. Bayan ka kashe ta, to za ta kashe, za ta kamar sakan 5 haka za ka yi ta yi vibration a hannunka, alamun na cewa ita wayar ta mutu. Bayan ka taɓa connecting a jikin modemeter ɗinka, to abin da aka yi a nan gurin shine kawai da za ka ɗauki cable ɗin, sai ka saka haka a jikin wayar kamar haka, sai ka saka a jiki. Misali, bari ga abin da ya faru. To kun ga za ta ce da ku, kun ga gashi za ka ga daga nan ƙasa ta ce da kai wannan meta mode, ka gani ko? Ta ce da kai meta mode. To alamu na cewa ita wayar taka ta connect zuwa jikin wannan, zuwa jikin modemeter ɗin taka. Saboda haka yanzu bacin ta connect ɗin nan, za mu je mu seta mu ɗora IMEI ɗin. Bacin mun ɗora, sai mu zo mu ɗora muku, mu zo mu nuna muku yadda abin yake. To bacin ta da kai nan gwan, zaka duba daga nan, za ka ga har yanzu da kibiyar tana kan boot. To alamun yanzu za ka ga wayar taka ta fara hawa yanzu. Misali, bari ku gani, tunda mun jona wannan wayar, za ka ga ta tafi wannan gate, wannan canal ɗin nan, port ɗin nan, za ta ga maka kamar haka kuna kallo. To alhamdulillah rabbil alamina, bacin ta gama, suka zo gunda aka ce da kai search tools ɗin nan kan sama, search tools, suka zo gunda aka ce da kai IMEI download. Misali, suka taba shi kamar haka. Misali, nan gurin suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to gunda ce da kai from target ɗin nan, suka taba shi from target, ka gan shi ko? Suka taba from target, suka danna OK kamar haka. Misali, ka taba kamar OK. To kaga daga nan ƙasa ga na searching kamar da kuke kallo, kaga na searching. To alamar cewa ta samu ta IMEI. To wannan gun shine gun da ya baka. Misali, kamar da kuke kallo, misali bacin ka taba, zai baka gun da zai ce ka sa IMEI din guda uku. To ina so ka sani wannan, za ka ga idan wata ka mai layi uku ce, za ka sa SIM 1 da kuma SIM 2 da kuma SIM 3. Saboda haka mu yanzu tamu mai guda biyu ce, bisa za mu sa wadda da SIM 1 da SIM 2 kadai. Ina so in koyar da kai a nan gurin. Kaga misali yanzu wayar da muke yin aikin ta Infinix ce Hot 10 misali. To haka idan Infinix ce ko Tecno ko Gionee da sauransu, za ka fara ne da 35. Misali, kun ga gashi na za ku ga na sa 35 a gurin, saboda wayar tamu Infinix ce sa 35. To amma inda wata wayar ce daban, misali ba ita ba, inda ce Oppo ce ko irin su Vivo, to za mu fara ne da 89. Inda a ce duk wayar da ka sa mata inda MTK ce, to inda Oppo ce ko Vivo, to 89 ya kamata ka sa a nan gurin, ba 35 ba. Bacin ka sa 35 din, ka sa lambobin guda biyu, to ana so ka sa lambobi guda 14 ne. To ana so abin da za ka yi, guda biyun ƙarshe suka canza su, ka sa lambobin wannan iri ɗaya. Misali, in ka sa ka gama, misali za mu kamar yadda kuka zan yi yanzu, misali idan ka sa, ana so lambobin ƙarshe ka canza su, kada lambar ƙarshe ta zama duka iri ɗaya. Yana so a ce kamar a ce in lambar ƙarshe ta zo a number 6, to ta SIM 2 ta zama number 7, ko lambar sama ta zama number 2, to ta SIM 2 ta zama wannan number 3. In ta SIM 1 ta zama number 4, to ta SIM 2 ta zama number 5 a ƙarshe kenan. Saboda haka zan yi aikin yanzu a gaban ku ga inda zan yi insha Allah. Yanzu zan zuba lambobin ku gani kamar yadda wannan za mu yanzu in Allah ya yarda. Yanzu misali wannan lambobi nake sa su, misali na SIM 1, misali yanzu gashi na zuba su kamar haka. Kun ga misali yanzu gashi na gama zubawa. To zan zo misali sai in cire H ɗin ƙarshe, sai in copy ɗin su kamar haka. Sai ka danna right click, misali right click a jikin click wannan kwamfuta ka, sai ka taɓa right click, sai ka zo na ka copy ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka misali. To sai ka zo SIM 2 ɗin nan, sai ka taɓa shi misali kamar haka, sai ka danna right click misali, sai ka taɓa kamar haka, sai ka danna gunda aka ce da kai paste misali, sai ka taɓa paste kamar haka. To in ka saka, to sai ka zo daga nan sama gunda aka ce da kai right ɗin nan daga can sama. Kun ga misali za ku ga H ɗin ƙarshe, to nan gun sai ya zama number 9 ne a nan gun, sai ka taɓa number 9 a nan gun misali. Kun ga sai ya zama S, to suka bambanta, ko nan gurin ka sa 4 ko ka sa ta lambar dai daban. Kun ga nan 9 a can ƙarshe ranar, to suka taɓa gunda aka ce da kai right ɗin, suka taɓa kamar haka misali. Wannan shine IMEI ɗin da kuka samu, ga ce da kai write IMEI to target successful, ya ga maka cewa ya zuba kin daidai. Kun ga idan kun kula za ku ga gashi mun gama rubuta IMEI ɗin, gashi na za ku ga komai da komai na farko lambobin da iri ɗaya ne, to amma za ku ga biyun ƙarshe mun canza su. A san samu ka canza ukun ƙarshe kuma ka canza biyun ƙarshe da inda ka dai ba ana so da a ce dai IMEI ɗin dai ya bambanta dai da na saman da na ƙasan, ko dai ya zama cewa saman ta zama 4, ƙasan ta zama wannan H, ko kuma ya zama cewa saman ta zama H, ƙasan ta zama 4 misali kamar da waje kallo. Ba lallai sai ka zama lambobi irin na ba. A san samu a ce mutumin da ya kama kawai kamar flash ɗin, to ka juya bayan ta, kada ka canza na IMEI wannan na jikinta. A san samu ka juya bayan wayar, wanda ke jikin wayar sai ka mai da shi, saboda gudun laifi ko kuma gudun tracking da sauransu, ka zama mai laifi. Misali, ka ga wannan aiki, idan kana canza IMEI, in dai baka mai da irin na jikin waya, zai iya saka ka a cikin riski. To amma saboda koyewa muke yanzu, misali in ka duba bayan wayar, idan ka ga babu wani ka ga ya goge, to zaka iya saka duk wanda ranka ga dama a cikin waya. Amma an san samu ne a shawarcin akwai hali ka duba bayan wayar kamar da na jikinta. Misali in ka sa ko da ga maka ga dama wanda aka ce kai right nan, sai ka sake taba shi sau biyu. Misali ka taba shi sau biyu ka sa abin. To za mu je mu duba wayar ta yanzu insha Allah. Yanzu alhamdulillah bi alamina, wayar ta mu ta gama setawa. Kun ga yanzu gashi da basun ta gama setawa tana cikin meta mode nan. To in ta gama kawai ka zara cable ɗin kamar haka. Bayan ka zara cable ɗin, abin da aka anan gun suka danne wannan makunnan wayar kamar haka, ka danne ta ka daga ta. Wannan ita ce makunnan wayar, suka danne ta ka daga ta, ka danne ta kamar sakan 15, ita wayar taka za ta ɗauki ta kawo da kanta. Misali kamar kuke kallo. To basan ta kawo a wata wayar daman da ta gama shiga complete, za ka ga ita wayar za ta kashe kanta ta kunna kanta. To a kuma wata wayar kuma sai ka kashe ta da kanka ka sake kunna. Saboda haka mu yanzu gashi mun kashe ta mun kunna, wannan za ta yi sace kamar inda kuke kallo. Za mu zo mu duba IMEI din. To alhamdulillah bi alamin, gashi yanzu wayar ta gama sacin. Abin da aka a nan gurin shine sai ka zo suka cire ki kamar haka. Misali bayan mun cire ki din, kun ga dada zo idan mun danna *#06# ba ma ganin IMEI. To yanzu zaka danna *#06#. Kun ga gashi da muka danna, kun ga gashi ya IMEI din, kun ga da muka sa, kun ga gashi ya fito. Wanda da ɗazu kawai sai daga ya PSN ɗin kawai ya fito a gurin, amma ko babu IMEI. To yanzu gashi na IMEI ɗin mu ya sa, yanzu gashi ya fito successful, yanzu mun gama sawa. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake sa IMEI a jikin waya manyan-manyan Android, wannan MTK kenan. Ina fata da sun da Allah maka amfani. Idan wannan shine farkon lokacin shi ina baka taba ta ba, sai da Allah ya saka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zabi kamar all da ta abin da muka dora za a sayar da kai. Na san bacin mun gama sa IMEI din, wayansu za su ga ƙari da number 1 ko kuma su ga ƙari da 0 a ƙarshe, su bacin kuma a can mun da suna 98 94 ne. To wani zai iya ganin ko kamar bidiyon an yi shi ne wanda aka sa din ba shi aka wani ba. To shi sa ce a ƙarshen wannan bidiyon zan tsaya muku bayani. Kun san ku a cikin modern meta an ka duba za ka ga IMEI ɗin, ka koma ka ƙirga, za ka guda 14 take bayarwa a can. To shi kuma kan wayan kasa guda 15 yake zuwa. Saboda haka ita modern meta ita take cika guda ɗayan yake zama guda 15. Saboda haka kamar da ganin ku alama na su farko ɗin ga 98 ɗin a can, kuma sannan ga 94 na SIM 2. Saboda haka IMEI ɗin nasa daidai yake, saboda kada mutum ya je ya ce na aikin wanda ba shi aka sa daidai ba. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi muna muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗi.